Wannan kuma ya fito ne a jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo ta ranar 6 ga watan Mayu na shekarar 1958, wato shekaru 66 kenan. A wannan hoto kana iya ganin Malam Ibrahim Yaro, wanda ma'aikaci ne a makarantar sana'a ta Bukur. Yanzu shekarunsa na haihuwa 78. Ya fara aikin asibiti a cikin 1912 a Zungeru. Daga baya kuma aka yi masa canji ya koma Kaduna a cikin 1915. Daga Kaduna Malam Ibrahim Yaro sai aka kai shi Kano cikin 1917. Sa'an nan a cikin 1919 ya sake komawa Kaduna. Daga Kaduna ne kuma sai ya tafi Jos a cikin 1922. A cikin shekarar 1930 sai ya yi fansho. A cikin 1933 gwamnati ta sake ba shi aikin ƙudan tsando. Daga baya kuma ya koma aikin ruwa a Jos. Ya kuma taɓa aikin shanu a Vom. Sa'an nan a cikin shekarun 1953 zuwa da 54 gwamnati suka aika da shi makarantar sana'a ta Bukur. A bara ne ya samu satifiket na kyakkyawan aiki. Allahu Akbar.